Mai girma gwamna, tunda na nemi SA almajirai ba a bani ba, a ɗauki wannan kujerar ta tsohon SA na makabarta Alhaji na Goda a bani domin na je na daƙile irin abubuwan da Barau yake.
Ko ka sani ko kaka sani, na rantse da Allah da ya halicce ni, ni Jamilu Dan Kuda na fi kwamishinonin Kwankwasiya kaf jin daɗi. Ina son gaya maka.
Ina tabbatarwa da mutanen Gwale za a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma wallahi duk irin abin da Rabiu Musa Kwankwaso ya zo da shi da irin sa zami, duk irin abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo da shi da irin sa zami.
So nake ku ban mai gidan naku Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo ya bayyana wa jihar Kano cewa takarar gwamna. Kujerar gwamna ta wasa ce, ba ka zara ta irin su dan dumurmur.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ga Wuri Ga Waina. Kamar kowane mako, za mu fara da gabatar da kai ga kowa daga cikin bakinmu. Za mu so mu ji da wa muke tare.
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, sarkin yaƙin kare mutuncin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila.
Abdullahi Muhammad Rinji, mataimakin shugaban ƙungiyar Maliya Lungu-Lungu na jihar Kano.
Na ji an ce kamar kai ma ka fito.
Shehu Mubtawu Sani, tsohon ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Dala kuma kwamandan Abba Kwankwaso ko rintsi ko halaka.
Aka ce kawo katanga.
Sunana Dan Kuda Kabo, kuma SLA mataimaki na musamman ga Deputy Senate President, kuma shugaban Maliya Lungu-Lungu na local government 44 na jihar Kano, dodon 'yan Kwankwasiya, ma'ana NPP.
Bayan an ce su mai gidan naku ma gaba ɗaya tsoron sa yake ji. To yau bari mu fara da ɗan Dumurmur, duba da an yi sulhu a ƙaramar hukumar Dala, an fidda ɗan takara, kuma kai ma kana cikin 'yan takara. Ba mu ji wani batu daga bakin.
To dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Harkar zaɓe da aka yi aka ce ga wanda aka bawa, ba na goyon baya, ba na adawa, amma a ci daɗi lafiya. Kuma sannan ina kira har yau har gobe, jagoran Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dala, Alhaji Ɗayyab Ahmadu Mai Tare, shine jagora. Akwai wasu mutum biyu wanda suke ƙulla mana bala'i ƙaramar hukumar Dala. Ya haɗa rigima tsakanin Malam Aminu Kano da Rimi, ya haɗa rigima tsakanin Rimi da Alhaji Nasiru Aliko. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa duk wanda yake zuwa gaban shugaban jam'iyya iya kunna bala'i wani kamar hukumar alfarma Annabi Muhammadu, sai mun ƙarshen sa a siyasance. Kuma ni takarar da nai da aka tabar da ni, na miƙa lamari na ga Allah. Kuma zan zo nan gaba in kama sunan duk wani ibu kuɗaɗe na bawa na karye akan wannan harkar takarar.
Wai magana ake ba cewa aka yi a koma a je a yi sulhu ba, kai ba a kira ka sulhun ba?
Idan an kira ni sulhu, jahimu ta ci ni.
Ko dai takarar taka ta ganganci?
Takara ne mana. Nan a cikin shugabannin sun zo sun karɓi kuɗaɗe a gidana, ina maraya, ina maraya, amma sun karɓo min kuɗi, ko ba zan ƙyale ba, wallahi suna kai kotun Allah.
To, ɗan Kuda Kabo, ana tabbatu cewa jam'iyyar ku kamar ba za ta shiga shi wannan zaɓe da ake ƙoƙarin shiga na ƙaramar hukumomi, na ƙananan hukumomi ba. Yaya kake gani?
To na farko dai ina miƙa saƙon jaje ga mutanen Maiduguri da wannan ibtila'in ruwa ya shafe su. Ni Jamilu Dan Kuda SA mataimaki na musamman ga gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, masifar da ta daga iyayenmu da kakanninmu a Maiduguri, Allah Ubangiji ya ka sauƙi, kuma Allah ya kawo musu ɗauki cikin gaggawa. Na biyu, abin da zan yi kira ga jam'iyyar NNPP, 'yan fashi da makami a siyasa, abin da nake so da su su gane, Sanata Barau Jibrin Maliya wallahi tallahi Allah ne ya kafa shi, kuma Allah ne yake ga lamarinsa. Idan suka matsa akan tafiyar Sanata Barau Jibrin Maliya, mushe za su zo su yi tai. Saboda abin da nake faruwa shine Allah ya tsaya Sanata Barau Jibrin Maliya. Duk abin da Sanata Barau Jibrin Maliya yake a siyasa, wallahi daga Allah ne. Bakin cikin sa hasada su ansar yan Kwankwasiya da sanata yake yi, kuma yanzu aka fara, kuma yanzu za a yi. Abin da ni nake so su sani shine su gyara zuciyarsu, su gyara zukatansu, da su da iyayen gidansu gaba ɗaya.
Wai baka jin maganar da su injiniya suke cewa ku kanku da kuke a jikinsa kuke yaransa, ya gaza taimaka muku kuma a fitar da ku daga halin da kuke ciki, sai kuma ana ƙoƙarin kira wani waje?
Ka gani na hinal politics ne, ba irin wayannan nake magana da su ba. Su ai gajiyayyu ne, wahalallu a siyasa. Yanzu dan Dumurmun in ba ya raina mutane ba, Saniyo ne ya fito da shi takara. Saniyo ɗin nan da ya fito da shi takara, shi ma yana kuka ina cikin matsi, an ki taimakon sa, a masifa yake. Shi kuma dan Dumurmun na roƙan ma babur, ni a matsayina na mataimaki na musamman wani gwamnati ta yadda na faɗa za a ji, an ba shi babur an salame uwar me za a yi maka?
Kai ma fa a kafa kake yawo a gari, baka da abin.
Na rantse da girman Allah, ko gwamna zai ƙara dan wani abu sai na hana. Saboda me yake so a yi masa? Wahalalle ne, gajiyayye ne a siyasa. Me za a yi masa an bai babur?
Kai ma yanzu in mai girma gwamnan ya kira ka zai baka babur din zaka?
Ai ni bai isa ban wani abu ba.
Saboda nan kai ma kana yawo a kafa.
Babur ike raba, tsohon mota ike raba. Sanata Barau Jibrin Maliya tun ana jahiliya iban mota, i ƙara ban mota. Sanata Barau, to ai ni zaka jin gaya maka, ni a rayuwata idan mota nake son hawa, zan hau mota miliyan 8 9 yanzu. Wallahi ba ta shiga bana ba.
Ko dai kai ma irin rubabben motar nan aka baka.
Tsaya ka jin gaya maka, jagororin Sanata Barau Jibrin Maliya dukkaninsu wallahi azimin babu azalimi, babu macuci. Sanata Barau Jibrin Maliya tun da kan Tumfafi, Grassroots kenan, tun daga Bin Abdullah, tun daga kan shi Tuma Daki, duk wanda aka ba hakkin mutum baya wa aiki, ba a zalimai ba ne, ba macuta ba ne. Kuma ina kira in ƙara gaya maka na gola, abin da nake son gaya maka na bola, ko ka sani ko ka sani, na rantse da Allah da ya halicce ni, ni Jamilu Dan Kuda na fi kwamishinonin Kwankwasiya kaf jin daɗi. Ina son gaya maka, kuma ɗaya ka jin gaya maka, babu wani kwamishina a duniya, ba wani kwamishina Allah ga akwai wulakantacce irin sa mutumin da.
A bari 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 injiniya ya amsa mana wannan tambayar. A dai bari da injiniya ka ji batun da yake yi wai cewa gaba ɗaya mukarraban gwamnatin naku a bayansa suke.
Kafin wannan abu ɗaya zan fito in jinjina wa ɗan ƙuda da yayi jaje da ya fito yayi wa al'umman musulmi ƴan uwanmu da suke a cikin Maiduguri bisa wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa da ya fito ya same su. Amma abin da nake so in tabbatar maka da cewar ɗan ƙuda ba shi da abin da zai fito ya gaya wa jam'iyyar NNPP. Ɗan ƙuda idan yana da mutunci, yana da kunya, yana da ta ido, ba zai taɓa fitowa ya fito ya gaya wannan jam'iyyar magana ba. Alhaji, yau ɗan APC yana da bakin da zai fito yi magana akan wannan gwamnatin tamu lokacin da mutanen nan suna da madafin iko a hannunsu, mata suka dinga rusa kuka, suna kwana suna ibada, suna roƙon Ubangiji Allah ya fatattaki gwamnatin Ganduje. Yau su suke tunanin suna da wata magana da za su fito da mutane akan wannan gwamnatin. Ni dai abin da nake roƙon mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, an samu matsala a baya, rashin maye gurbin tsohuwar kujerar Alhaji na Goda ta SA makabarta ta ba mu matsala, domin ta ba Barau dama ya shigo Kano ta tsakiya yana taimakawa makabartu, yana kai musu ɗauki ana gyara su. Mai girma gwamna, tunda na nemi SA almajirai ba a bani ba, a ɗauki wannan kujerar ta tsohon SA na makabarta Alhaji na Goda a bani domin na je na daƙile irin abubuwan da Barau yake, dan ba daban matattu aka fito ake taimakawa ba. Duk tifa ƙasar da aka fito aka kai, za mu je mu ci a kwashe ta a je a kai ta Kano ta Arewa, tun da nan Kano ta tsakiya ce.
Wai amma Kano ta tsakiyan ba a baya an jiyo cewa sanatan shi ma yana ta hidimtawa ba, har an kai hidindimu cikin su wannan makabartu.
Inda a ce an maye kujerar Alhajiji na Goda, ba za ka taɓa ganin Barau ya ɗebo tifar ƙasa ya kawo makabartu ana gyara kabarurruka ba. Wannan ta sa na ce mai girma gwamna a gaggauta ɗauko na a bani wannan kujerar ta Alhajiji na Goda. Abu na gaba, abin da Abdullahi Tanka Galadanci ya zo ya faɗa akan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan abun bai mana daɗi ba. Biyayya da ɗaukaka, biyayya da ɗaukaka ita ta sa aka ɗauko mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf aka ba shi takara. Kuma tarihin da nake so na tuna maka, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba a taɓa yin wani gwamna a jihar Kano da ya fito ya yi wa talakawa empowerment irinsa ba. Ba a taɓa gwamnatin da ta fito ta taimaki al'umma a jihar Kano irin gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Alhaji mai girma Rabi'u Kwankwaso shine gwamna na farko da ya ɗebo mutane sama da guda 3,000, ya sai Corolla Corolla ya ba su domin su dinga ɗebo alhazai a cikin airport. Mai girma Rabi'u Kwankwaso shine mutumin da ya ɗebo Hiace Hiace guda 3,000 ya bawa al'umma masu harka haya. Shine mutumin da ya siyo gufa-gufai sama da guda 3,000 ya bawa al'umma. Mai girma Rabi'u Kwankwaso shine yawa mutanen da suke sana'ar kiwo empowerment. Mai girma Rabi'u Kwankwaso shi yawa masu sana'ar nama empowerment. Mai girma kai idan da ina
Wai injiniya, baka jin batun da suke yi ne na cewa shi gyara kayan ka ya zo ya yi magana cewa gani ya tafiyar kamar ana yin ta ne ba a tafiya da adalci a ciki?
Abinda Alhajiji ya faɗa akan cewar Tanka Galadanci abokin mai girma gwamna ne, kaga ashe ba magana ce da za a fito a yi ta duniya ta ji ba. Tunda har kana da mutunci da kima da daraja da za a rufe ƙofa da kai, ba laifi ba ne ka ce mai girma gwamna ga wata matsala da take faruwa a gyara. Idan magana adalci kake, ba a taɓa yin adalin gwamna a jihar Kano irin Rabi'u Kwankwaso ba, domin ba a taɓa samun mutumin da ya fito ya taimaki al'ummar jihar Kano irinsa ba. Irin abubuwan da mai girma Rabi'u Kwankwaso ya wa jihar Kano na alkhairi, wannan ta sa al'ummar Kano suka ɗauki amanar rayuwarsu suka danka masa.
Wai cewa fa yake yi kuna yin makauniyar biyayya ne, sannan kuma baka ganin cewa ko ya taɓa yin irin wannan a ɓoyen ba ta yi aiki ba ne?
An yi makauniyar biyayyar, ina tabbatar maka da cewar mutanen arziki su ake makauniyar biyayya. Ka duba ka gani, idan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka samu aka wayi gari Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi masa bara'a, ka zo ka gaya min ya gwamnatin Ganduje ta kare? So kake ya je wa mai girma Rabi'u Kwankwaso biyayya ko kuma da tadiya irin yadda Ganduje ya masa?
Wai baka jin maganar da suke na cewa su ma yanzu gwamnatin taku tana yin abubuwan da kuke cewa a baya su suka yi? Bari mu je ga Rinji. Rinji, ka ji batun da yake wai cewa gwamnatin ku addu'a aka dinga yin ta har ta shuɗe ta baya.
Na farko abin da za mu fara gode Allah, muna gode jami'an tsaro na Najeriya maza da mata, ba illa sojojin Najeriya, bisa wannan aiki da ake na kawar da 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. Ba illa yau Zamfara da Katsina da Jihohi da dama irin Sokoto an fara samun zaman lafiya, wanda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta ƙarƙashin jagorancin sa ya tura ministan tsaro ya tabbatar masa idan ƙarshen watan nan yayi bai ma dawo da report ɗin duk wani wanda yake ɗan ta'adda an kashe shi ba, kar ya dawo garin Abuja. To wannan abin ya faranta wa mutanen Najeriya rai, kuma yau 'yan Sokoto da 'yan Katsina da 'yan Zamfara suna yi masa murna, suna taya shi da murna saboda wannan abin da shugaban ƙasa Asiwaju. Ai Muhammadu Buhari ya yi mulki, ɗan arewa ne, amma bai taɓa aiwatar mana da irin wannan abun ba. Yau an yi. Kuma a garin nan abin da zan koma, muna gode shi shugaban ƙasa, kuma mun barin dawo jihar mu ta Kano. A Kano muna gode wa Allah, kuma muna gode wa mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya. Ta ƙarƙashin jagorancin su an tabbatar za mu shiga zaɓe a jihar Kano, kuma mun fito takara. Ina takarar kansila, kuma a takarar kansila da nake an bani automatic ticket a ƙaramar hukumar Gwale a mazaɓar Ɗorayi. Ina tabbatar wa da mutanen Gwale za a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma wallahi duk irin abin da Rabiu Musa Kwankwaso ya zo da shi da irin sa zami, duk irin abin da injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo da shi da irin sa zami. Babu wani wanda zai zo mana da kilaroro na siyasa, babu wanda zai zo mana da kitimurmura ta siyasa. Dole akwatin zaɓe sai an kawo ta, an yi zaɓe a mazaɓinmu na Ɗorayi da na ƙaramar hukumar Gwale, sannan za mu yadda da wannan zaɓen. Amma babu wanda ya isa a kawo zaɓe ya ce zaɓe ko ba a yi shi ba, kuma babu wanda zai karanta mana zaɓe yana bayan fage ya zo ya ce ga yadda aka shirya zaɓe. Sai an kawo akwati ƙaramar hukumar Gwale da mazaɓinmu mun tabbata an yi zaɓe sannan a
Wai wannan batun da kake ta cewa kun tabbatar, dama ce ma aka yi ba za a yi zaɓen ba ne ba a cikin ƙwaryar birnin Kano?
Ai shirye-shiryen da suke yi suna batun kaza ta yi kwai 44 da yaya 484. To na rantse da Allah duk shirin da suka zo da rashin mutunci da mutunci.
Baka ganin suna da ƙarfin gwiwa ne cewa su al'ummar jihar Kano suke so kuma su za su mara baya, shi yasa suke da wannan?
Ina mutane suke son su? Ni yanzu da na fito takara a ƙaramar hukumar Gwale, mutanen Ɗorayi in ka ga yadda suke murna suke farin ciki, wannan mutanen da gabaki ɗaya suka taɓe, suka lalata mutane, suka lalata abubuwan mutane,
suka aikace aikacen da suke a faɗin jihar.
Gwamnatin jihar Kano akwai gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnatin da ta zo ta lalata harkar ilimi, harkar rayuwar mutane, harkar addini. Yau kana gani a ƙaramar hukumar mu ta Gwale, mazaɓan mu ta Ɗorayi, harkar daba ta taru ta yi yawa. Yasa yana daga cikin abin da nake so na magance idan na zama kansila a ƙaramar hukumar Gwale a mazaɓar Ɗorayi. Kuma ba za mu bari irin su Mojo ya zamanta a ce su za su ringa wakiltar mutane ba, wanda ka rasa gane mutum turanci yake ko Hausa yake ko Ingilishi yake ko Yarabanci yake. Dole sai an samu masu ilimi irin su Sanata Barau, wanda zai tashi a guri ya buga tebur ya karanta abin da ya kamata, ba irin wanda zaka ji yana yare kamar yare wanda ka rasa daga ma ina aka kirkiro shi.
Dan Kuda Kabo, da me zaka karkare?
Abin da nake kira, ina Kawu Sumaila, Kawu Sumaila dodo bangon gabar ikon Allah. Kawu Sumaila, abin da ni nake so da kai ka sani. Kawu Sumaila, abin da ni nake so mutane su sani, wa'annan mutanen yan Kwankwasiya kai kaɗai ne kake taya musu da hankali. Kawu Sumaila, Kawu Sumaila, abin da ni nake so ka sani, ka haɗa kai da Alasan Ado Doguwa, dama aminan juna ne. Wallahi wa'annan mutanen dama mun san ba za su yi maka adalci ba. Kawu Sumaila, ina ɗan Ado dodon wa'annan mutanen.
Kai wai me naka duba da cewa ba jam'iyyar kuɗi ba, ka ƙyale su rikicin cikin gida.
Mai gidana ne Kawu Sumaila. Kawu Ita mai adalci ne, jarumi ne Kawu Sumaila da shi da Kai ni na ji daɗi Alasa Dogo.
Yaya? Shi Barau ɗin fa. Shi Barau ɗin fa.
Baro mai gidana ne, ubana ne, kuma jagora na ne, duka iyayen gidana ne.
Waye mai gidanka a cikin
Amma abin da nake so, Kawu Sumaila, da kai da Alasa, especially Alasa Dogo, kace a buga duk wanda ifasa a zo a buga. Kuma na rantse da Allah ba wanda ya isa ya hana a fita zaɓe. Kawu Sumaila ya faɗa, ya ce a fito a zaɓe na zashiri, shi ya fara kai wannan maganar. Kuma Alhassan Ado Doguwa, kar ka ɗaga musu kafa, mu ma ba za mu ɗaga musu kafa ba. Ka gaya masa cewa in ya ce kula ka ce cas, babu mutumin da ya isa ya zo ya nuna maka burin burin a siyasa, domin ba shi ya koya ma siyasa ba, sa'an ka ne, abokin ka ne, wani layin ma kafin su ilimi, yadda za ka turanci ba za su iya ba gaba ɗayan su. Kawu Sumaila, wannan mutanen da Alasan Ado, Alasan Ado dama kowa ya san mutumin kirki ne, mutane sun tabbatar da cewa Kawu Sumaila mutumin kirki ne. Shi yasa ku haɗa kai da Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya. Barau Jibrin Maliya ya ce ba magana siyasa, ba magana, a tare ake. Shi yasa yau ko a buga ko a ce APC ita muke, kuma layin muke, kuma Alasan kaka ɗaga musu kafa wallahi.
Al'ummar Najeriya ma sun fara fita daga cikin layin.
Wallazi nafsi Na rantse da wanda yake a zatinsa.
An ce kai kuma an kira sulhu, kai ne kake zuwa Kamara wanda aka ba goyon baya.
Ka bari in gama baje wannan mutumin. Na rantse da hurmatul din wal Qur'an, ni dan umma, ni dan alhaji, ni jikan shehu, na tabbatar wani mai girma gwamnan jihar Kano, in dai ka ban dama 24 hours zan ɗauko Sanata Barau Jibrin Maliya in dare shi gidan mai gidansa Sanata Dr. Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso. Wayannan yaran irin su Jamil dan Kuda Kabo suna zuwa suna yaɗa Wayannan yaran su Jamilu dan Kuda Kabo suna zuwa suna da farfaganda.
Wai me kake nufi?
So nake ku ban mai gidan naku Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo ya bayyana wa jihar Kano cewa takarar gwamna. Kujerar jihar Kano ta mai kwanji ce, kujerar jihar Kano ta mai ƙarfi ce, kujerar Kano ta dan sarki jikan sarki ce, Injiniya Alhaji Kabir K Yusuf. Duk wanda ya shirya mun shirya, ba ma tsoron kowa, dimokuraɗiyya ake ba mulkin soja ba.
Ba ka ganin cewa mutane ne suke kiraye-kiraye?
Waye? Ai in yana takarar gwamna ya da kansa, amma wayannan yaran su unguwa zuwa suna cewa sanata takarar gwamna, kujerar gwamna ta wasa ce? Ba ka zara ta irin su dan dumurmur, ba ka da irin su Honorable Zakariya Alhassan Dabuza Kura, ka ce kana takarar gwamna a jihar Kano.
Kai ma an ce fa dan kuda ya fara ƙoƙarin mai da kai cikin gidan nasu.
Wane ne? Ai yaro na ne, ai dan kuda yaro na ne, me ban ma a siyasa ba, neman riga neman wando komai na dan kuda.
Ina saƙon ka?
Muna tabbatar wa mutanen Kano ba illa 'ya'yan jam'iyyar APC maza da mata a fito a shiga wannan zaɓe wanda ake shirin yi. Hukumar kansa kuma muna karanta mata ƙarfe 9 a kawo duk wata akwati. Duk inda ba a kai akwati ba, na rantse da Allah ko an yi zaɓen ko an yi ko ba a yi ba, idan an je an gama karantawa abinda suka karanta kamar zero yake. Shi yasa hukumar zaɓe ta jihar Kano kira gare ku, kar ku ga kun sa jan hula ku zo ku ce za ku yi aiki na masu jajayen huluna. Za mu kyankyashi duk rashin mutuncin da kuka shirya, kuma duk yadda kuka shirin zaɓen nan, mataimakin shugaban majalisar dattijai sanata
Suka yi yanda kuka yi fa su ma haka.
Wallahi summa tallahi duk wanda ya irin abin da aka yi a 2023 to wannan karan zai ga irin rashin mutuncin da baya tunani. Yasa mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin zai dafa wa mutanen Kano ba illa 'yan jam'iyyar APC. Za a zo za a shiga zaɓe kuma za a yi zaɓe, za a yi nasara. Ina tabbatar ma wannan zaɓen jam'iyyar APC mu za mu cinye local government 24. Wallahi duk local government ɗin da muka ci ba illa karamar hukumar Gwale da karamar hukumar Madobi. Dole sai mun kada Rabiu Musa Kwankwaso a local government ɗinsa, dole sai mun kada Abba Kabiru Yusuf a local government ɗinsa. Ai idan Abba yana ƙaunar Gwale ko yana son Gwale, ba zai ban mana karamar hukumar mu ya zamanta 'yan daba da harkar ƙwace da harkar abubuwa da dama su shiga ta yawa ba. Kullum a ce kana
Yanda aka yi aka magance ba ka gani ba. Injiniya, da me za ka riƙe?
A madadin talakawan Najeriya gaba ɗaya muna gode mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila bisa yadda ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewar wajibi ne duk wani talakan da yake a faɗin Najeriya, wajibi ne a gaggauta fitar da talaka daga cikin wannan kangin talaucin da ake ciki. Ina mai tabbatar maka da cewar abubuwan da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila saka a gaba su ne za su dawo ƙarshen cin tafasa a Najeriya. Abubuwan da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya saka a gaba su ne za su kawo ƙarshen tallar ruwa da 'ya'yanmu suke akan danja. Abubuwan da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya saka a gaba su ne za su kawo ƙarshen yafa mayafi da matan aure suke bin hanya suke yin bara. Abubuwan da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya saka a gaba su ne za su kawo mana ƙarshen sara suka, su za su kawo ƙarshen fatara da talauci. Wannan tasa nake tabbatar maka da cewar mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, al'ummar Kano ta Kudu mune muku addu'a, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ne kuka tabbatar da cewar kun yi zaɓen da Allah da Annabi suka ce a yi, kun ɗauko mutum mai ilimi kun bashi ƙuri'a, domin da a ce tsohon sanatan Kano ta Kudu shine akan wannan kujerar, ina mai tabbatar maka da cewar talaka shi da ya fita daga cikin kangin da yake ciki hatta tisira. Mai girma sanata.
So ka ce abubuwan da yake yi sun ɗaran mata su gwamnatin naku?
Ina tabbatar maka da cewar duk Najeriya ba a taɓa sanatan da yake ƙaunar talakan Najeriya irin Sanata Kawu ba. Wannan tasa nake tabbatar maka da cewar duk wanda ya ɗaura silke zai yaƙi da Kawu, to billahi qudratu da mu zai zo ya ci karo.
To masu kallo, anan muka kawo ƙarshe, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.